Wani abu ne da za ka yi son barka kuma ka jinjina. To amma a ran da aka ɗauka wayannan mutanen, a ranar aka ɗauke wasu a Askira Uba a jihar Borno, wanda ma sun fi wayannan yawa. Abin tashin hankali na jihar Borno, har akwai yara 'yan shekara 2 wanda suke makaranta da suke cewa daycare.
Wasu kuma suna ganin, suna mamakin ganin irin wannan mataki da aka ɗauka a Oyo kamar ya sha bamban da irin matakan da aka saba gani shi shugaban ƙasa yana ɗauka a wasu sassa na Najeriya. To amma kai mai ka fahimta a game da wannan tunani da kuma wannan matakin da aka ɗauka?
Sojoji sun kasa, 'yan sanda sun kasa. Shi ne wannan yara wanda suke ɗauke da sanduna da ko kuma adaka, irin wanda ake adaka na harbin tsuntsayen nan, ko kuma basusa za su shiga daji nan da shi. Ai Najeriya yanzu ya kamata ta shiga wani hali inda muke cikin duniya wanda suke da zurfin tunani, inda za a ce drone drone da kwamfuta suna aiki.
Su 'yan ta'adda ko kuma waɗanda kidnappers, in kaji sun yanka mutum, suna so ne su nuna wa gwamnati su ma sun kai fa.
To yanzu waɗannan da aka kama mutum biyar ɗin da ake zargi suna da hannu wajen sace wannan ɗalibai na jihar Niger, wanda a yanzu ma tuni an gurfanar da su a gaban shi mai shari'a Ofili a Ajumogobia. Saboda kana ganin wani irin matakai ya kamata a ce duk masu ruwa tsaki sun sa ido don a tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata, kuma sannan an ci gaba da jajircewa akan hukunta duk wanda ake samu da aikata irin ta'addanci irin wannan?
Abin da ya sa mutane ne suke shiga cikin wannan dumu-dumu harkar sace mutane, harkar ta'addanci, don ba shari'a da yake. Za a kama ɗan ta'adda a ga ajiye shi a prison ko kuma ajiye shi a correctional facility ko kuma inda wurin gyara halinka. Illa masha Allah, ba za a taɓa ɗaukan wani mataki na wanda zai samu mutane tsoro.
Kagan ko akwai informant, saboda haka ba ta'addanci, babu kidnapping ko menene da za a yi da babu ɗan gari a ciki. Dama an ce da ɗan gari
akan ci gari.
Ko su sojojin ai suna yi abin da ya kamata. Abin da muke magana, mahukunta ne su ne ba sa dagewa a abin da ya kamata.
Da yawa mutane suna ganin batun haƙar ma'adanan nan tana ɗaya da cikin abubuwan da ya sa matsalolin tsaro a Najeriya sai su ƙare. To amma kai me zaka ce a game da ita kuma wannan nasarar da civil defense suka samu?
A hakika nasara ce babba. Duk inda ka ji ana yin ta'addanci a Najeriya, ban ce maka a arewa ba, duk inda ka ji ana ta'addanci a Najeriya yana faruwa daga gurgumin daji ne inda ake da ma'adinai a Najeriya.
Idan za a kwashe abubuwa mu a nan danye, ba wai za a sa aljihu ba ne, za a fitar da su a jirage ko na ruwa ko kuma na sama. Ya aka yi har an yi wayannan clearance har suka tafi?